Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban labarin Matashiya wanda muka saba kawo muku a wannan channel ɗinmu mai tarin albarka. Bayan wata 7, Aliyu da Yasmin sun mugun shaƙuwa har suna ikirarin za su yi aure nan ba da daɗewa ba, amma ba su faɗa wa kowa ba. Yasmin har ta dawo Abuja da zama gidan wani uncle ɗinta wanda take kiran shi Uncle K. Ya ɗauki Yasmin kamar ‘yar shi, yana son ta sosai ko don abin da ya faru da ita a baya. Yanzu ta fara makaranta a Nile University, har ta kusa gama level 1. Rayuwa dai tana ta tafiya, gashi mami ta fara damun Ali yayi aure, ai ita tana so ta ga jikokinta. Hanifa kuwa tana 200 level a makaranta. Mami tana zaune a falo ɗinta wajen ƙarfe 4 na yamma, sai ta ji an shigo falo ɗinta da sallama. Dagowa ta yi domin ta duba waye, kwatsam idonta ya haɗu da na Salma. Salma ta kasance ƙaurar mami tun suna yara har yanzu kuma. Ita Salma tana da yara mata biyu, da Amal da Amira, sai kuma namiji Khalid. Salma dai ba su kai su mami kuɗi ba, suna da rufin asiri ba laifi, sai dai bata baiwa yaranta tarbiyya mai kyau ba. Tana barin su su yi duk abin da suka ga dama. Amira ita ce babba, ga ta very pretty girl, ga ta komai yaji gaba da baya, amma kuma ba tarbiyya sai bin maza kala kala. Wa nake gani yau a gidan nan kamar Salma? Ikon Allah, don Allah ku shigo ku zauna, sannun ku da zuwa, har da su Amira kenan yau aka zo min. Hajiya, mu ne nan wallahi, kwana da yawa, kin yarda mu ba mu da zumunci ko? Wannan friendship din namu yanzu sai a hankali, ga yara sun girma, mu muna tsufa, amma ko sanin juna ba su yi ba. Salma ta faɗa kafin ta nemi waje ta zauna. Wallahi kin san da yake bana zama a ƙasar nan sosai yanzu saboda rashin lafiyan nan tawa. Ki yi haƙuri, yanzu dai bari na sa a kawo refreshment, mami ta faɗi, sannan ta tashi ta wuce ɗayan falo ɗin domin faɗawa masu aiki a kawo wa bakinta abin sha. Tana tashi kenan Salma ta matso kusa da ‘yarta Amira. Ke don ubanki, idan kika yi rashin tarbiyya a nan sai na ci uwarki shegiya, kina ji na ku? Sannan kuma duk abin da na ce kar ki yi magana, ina so ne na nema miki hanya ki yi aure don mu mu samu mu ci arziki mu ma. Amma kuma umma, ni ina da saurayi na fa, dan Allah haba, ni gaskiya bana so. Amira ta turo baki. Yi mun shiru shegiya kawai, ai haka zaki kare da matsiyata. Salma ta ɗaga hannu za ta kai wa Amira duka kenan, sai ga mami ta dawo cikin falo. A Salma, me kuma yar tawa ta miki haka har da kai mata duka? Haba ke, wai baki gajiya da dukan yara ne? Mami ta koma inda take ta zauna. Hajiya, kin san yaran zamani da zaulaya, shine nake so na dan mare ta ko ta dawo cikin hayyacinta. Duk ba wannan ba dai, yanzu dai in ce katin auren Amira aka kawo min dai ko? Salma ta yi dariya ta ce, Hajiya kenan, yaran zamani ai sai dai a yi musu miji, idan ba haka ba su kansu ba san barin gidan suke ba. Sai dai ko idan zaki mata miji to gaki gata nan. Umma, wai ba na ce miki yi min shiru, na ce miki manya na magana zaki sa baki, wani irin rashin tarbiyya ne wannan? Salma ta yi sauri ta katse Amira saboda ta san rashin kunya za ta yi. A ki barta ta yi magana mana Amira, ko ba kya son ɗan nawa ne? Ni da nake so na haɗa ku da Aliyu kuma. Mami ta yi murmushi ta ce, ko ba ki so ne? Amira dai bata ce komai ba, sai dai ta kalle su ɗaya bayan ɗaya, sai ta yi murmushin dole. Mami da Salma suna ta hira suna tuna da kafin sallamar Hanifa ya tsayar da hiran. Hanifa ta tsugunna har ƙasa ta gaida Salma. Ina wuni, lafiya lau Salma, an dawo kenan daga makaranta? Eh wallahi. Mami na dawo. Hanifa ta je kusa da Mami ta rungume ta. Ita dai Amira sai wani kallon banza take yi wa Hanifa, sai ka ce gidan ubanta. Ta wani ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya tana danna waya tsohuwar iPhone 6. Hanifa bata ce wa Amira komai ba, ta wuce ɗakin ta domin ta yi harkar gabanta. Hira dai tsakanin Mami da Salma ta ki karewa har wajen ƙarfe 8:30. Ba su tafi gida ba sai ga sallamar babban yaya. Aliyu yana shigo falo, Amira ta yi mai wani irin kallo abunka da 'yar tasha. Shi dai ko a jikinsa ma bai sake kallon inda take ba. Ya gaisar da Salma da Mami sannan ya wuce ɗaki abinsa. Bayan minti 10 da wucewarsa ba sai ga Mami ta shigo ɗakinsa, ta same shi yana danna waya yana murmushi. Da wa ake magana haka sai faman dariya kake kai kaɗai? Oh Mami, yaushe kika shigo? Ai ba za ka san lokacin da na shigo ba, ni dai yanzu tashi mu je fa, ga yarinyan ƙawata nan na yi ma budurwa. Ka je ku ɗan tattauna kusan juna don sun kusan wucewa gida. Mami, wata kuma mata? Haba, wannan yarinya zaki ce wani kin mun mata? Allah ya kiyaye, gaskiya ki haƙuri, ba zan je ba. Aliyu, ina sa ka abu kana cewa ba za ka yi ba ko? Wani irin rashin tarbiyya ne wannan? Haba Aliyu, wallahi idan baka je ba za mu samu matsala. Ni dai na gaya ma, na baka minti 2 ka fito idan ka ga dama. Aliyu bai sake ce mata komai ba. Ran shi dai ya mugun ɓaci, amma kuma ba yadda zai yi tunda uwar shi ce ta sa shi dole ya yi. Ya maida rigarsa ya fito falo ɗin, ya ga yarinyar bata nan. Sai dai mamarta. Har ya fara murna sai ya ji mami ta ce, o ka fito kenan, ka je tana can falo ɗin naka. Aliyu ya wuce falo ya zauna can wani kujera nesa da Amira. Ya yi shiru bai ce komai ba yana danna wayarsa, sai ya ji mutum kusa da shi.
Yana juyawa sai ya ga Amira ta zauna a gefensa akan kujerar da yake. "Hi dear, na ga ka shigo baka yi min magana ba. Oh, you might be tired tunda yanzu ka dawo daga office." Tana wani ƙoƙarin ɗaurawa Aliyu hannu akan cinyarsa kafin ya dakatar da ita. "Faɗa abin da zaki faɗa, but don't you dare touch me. Kin gane ko?" "I am sorry, so I am Amira Kuntau and you are Aliyu. Na sani tun kafin ka zo." "Okay, nice. Kin ga I have something to do inside. Sai an jima." Ali ya tashi ya wuce ciki, sannan ita ma ta fito. Bayan sun tafi gida, sai mami ta shigo ɗakin Aliyu. "Amma dai Aliyu, baka da kirki, na tabbata baka yi wa yarinyar nan magana ba. Kuma wallahi bari ka ji, na baka nan da wata 7 ka yi shirye-shiryen ka, don mun gama magana da mamarta, za a yi bikin ku ko kun saba ko ba ku saba ba, don da kai baka da niyyar yin aure." "Mami, don Allah ki bar haka mana. Ya za a yi na auri wannan yarinyar? Kina ganin ta kin san bata da tarbiyya. Wallahi ba zan iya aurenta ba. Ni ina da wacce nake so, don haka ta je ta nemi wani ba ni ba." "Ali, Ali, rashin tarbiyyanka wato har ya kai ga haka ko?" Mami ta ɗaga murya, sai jaraba take wa Aliyu, har muryarta ya sa Hanifa ta sako daga sama ta shigo ɗakin. "Mami, lafiya kike ta faɗa haka? Tun daga sama nake jin voice ɗinki." Sannan ta kalli Aliyu, ta ga fuskar shi cike da damuwa. Duk ya ɓata rai. "Ya Aliyu, wai me yake faruwa don Allah?" Duk sun mata shiru, ba wanda ya ce komai. Sai can mami ta zo ta yi magana. "Na haɗa Aliyu da yarinyar ƙawata Salma, amma har ni zai kalla ya ce wai ai shi ba zai iya aurenta ba, yana da wadda yake so. Can you just imagine?" "To mami, ki bar shi ya auri wacce yake so mana. Dama wannan yarinyar mara tarbiyya za a haɗa yaya Aliyu da ita? Allah ya kiyaye wallahi." Hanifa bata gama magana ba ta ji saukan mari a fuskanta. "O, ke ma rashin kunyar zaki min kenan ko? To wallahi na faɗa kuma ta zauna." Mami ta fita ta rufe musu ƙofa da ƙarfi. Hanifa dai ta ɗaura hannu akan fuskanta, zafin marin ya shige ta sosai, gashi har hawaye ya soma zubowa. Sannan Ali ya juyo ya zo kusa da ita, ya zaunar da ita a gefen gadonsa. "Hanifa, don't cry, ki yi haƙuri kin ji? Duk abin da mami za ta yi kawai ki yi mata shiru. Yanzu ban san yadda zan yi ba. Ta riga ta rantse sai na aure yarinyar nan, ni kuma har mun gama magana da Yasmin, za mu yi aure very soon. I wanted to surprise mami kawai yanzu ta bata abun. Yanzu ba yadda zan yi, Hanifa. Amma yaya Aliyu, ka ci gaba da bata haƙuri mana. I don't want you to marry that girl. Kaga irin kallon da ta yi min ne da na shigo? I don't like her wallahi." Hanifa da Aliyu suka gama maganar su, sannan ta tashi ta wuce ɗakinta domin ta yi bacci. Haka dai Aliyu shi ma da ƙyar ya yi baccin. Bayan wasu 'yan kwanaki, mami dai sai damun Aliyu take akan ya fara shiri, shi dai Aliyu ba abin da yake cewa. Har tana tura shi gidansu Amira su gaisa. Har yau dai ya kasa faɗa Yasmin abin da ke faruwa. "Hanifa, zo nan." Mami ta kira Hanifa ta zauna a gefenta. "Hanifa, dama wannan yarinyar da ake hirarta a gari wacce shekaran shi Ali yake so ya kawo min cikin gida. Yana ɗan saurayi abinsa zai je ya ɗauko mana bazawara. To wallahi ba zai yiwu ba. Bari ya dawo gida." Mami ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana buga ƙafa a ƙasa, tana alamun ba zaman lafiya. Hanifa dai bata ce komai ba, sai kallo take yi. Kwatsam sai ga Ali ya yi sallama. "Mami, ina wuni, na dawo." Ali ya faɗa yana murmushi abinsa. Sai ya ga dai ba alamun wasa a fuskar mami, can sai ya nemi waje ya zauna. "Hanifa, me ke faruwa?" Bai gama magana ba mami ta katse shi da tsawa. "Aliyu, ban taɓa sanin baka da hankali ba sai yau. How can you say zaka auri wannan yarinyar Yasmin? Are you sure you are okay kuwa? Ka kalle ka fa, very handsome young billionaire, amma ka ce zaka auri bazawara. Very stupid of you. To wallahi ba a gidan nan ba, sai dai ko bayan raina." Aliyu bai ce komai ba, ya wuce ɗaki, zuciyarsa na tafasa. Mami dai da gaske take akan auren Amira da Aliyu. Tunani duk ya bi ya cika Aliyu, can daga baya ya ɗauki wayarsa. Yau ne zan sanarwa Yasmin abin da ke faruwa. Ya kira ta a waya, sai ta ɗaga. "Yasmin, how are you?" "I am fine. My soon to be husband. Or do you call me to surprise me? The knot has been tied." Ta faɗa cikin farin ciki. Ali duk ya rasa inda zai saka kansa, har hawaye na neman zubowa a idonsa. Sai ta ji dai ba annuri a fuskansa. "Me ke faruwa ne, Aliyu? Na ji ka wani iri ne yau. Are you okay? Yasmin, I want to see you tomorrow. Will you come to my place, please?" "Okay, Aliyu, I will be there insha Allah." Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ku saurare mu mu ji idan Yasmin ta zo ya za a kaya a gidansu Aliyu.